أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. A wancan zama mun karanta wannan bakan damiya ta sufofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da duk shama'ilu ma, ita ce a barko ta Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To bayan shi Sayyidi Muhammad ya kawo mana wannan a barko, sai yake cewa wasfun sifanta annabi ne sallallahu alaihi wasallama da abin da yake nasa a cikin abarku ɗin nan, walidun haifaffe li ausafi sahabati, da sufantawa da sahabbai suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shehu ya sufanta annabi da abin da yake nasa a cikin wannan abarku ɗin nan, wato wannan abarku ta haifu ne, ko wannan sufantawar ya haifu ne daga sufantawar da sahabbai suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hadhihi al-awsafu, wa'annan sufofi allati adlaqaha shaykhu radiyallahu anhu, wadda shehu ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ta, ma'ana ya sifanta ta ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abu sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ta'anaku, tana rungumar juna, ma'ana daidai da daidai da irin sifantawar da sahabbai suka yi. Ta'anuqal ilfi bi ilfihi, rungumar junan masoyi da masoyinsa, ko aboki da abokinsa. Ma'ana duk sufofin nan sufantawar da shehu ɗin nan yayi radiyallahu ta'ala anhu sun yi daidai da daidai da sufantawar da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'a awsafi sahaba, tare da sufantawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ridwanullahi ta'ala alaihim, yaddan Allah ta tabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama ruwiya fi sihahi, kamar yadda aka rawaito a cikin ingatattun hadisai, yadda sahabbai suka sufanta annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Shehu radiyallahu anhu duk mabambantan ruwayoyin nan duk ya tattare su ya zuba su a cikin abarkun nan, kamar yadda muka faɗa, abarkun nan sunan shama'ilu ne na Turmuzi aka tace shi, gashi nan da aka zuba shi a ciki. Bayan ma sufofin na ɗabi'a, kuma an yi maganar sufofin halitta, wa ahlamu khalqin lahi a'dalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi alja'u, gashi nan har zuwa ƙarshen ta. Famin wasu sayyidina Aliyin radiyallahu anhu, yana daga sifantawar sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Ali ya ce annahu sallallahu alaihi wasallama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza masha, in yayi tafiya, taqalla'a, sai ya dinga ciccirawa, ma'ana ko ya dinga i'izawa, yana sauri sallallahu alaihi wasallama, ka anna ma yamshi fi sababin, kamar yana gangarowa daga tudu sallallahu alaihi wasallama, sababin kwari, kamar Allah yana gangarawa, ka anna ma yamshi fi sababin, kamar yana gangarawa kwari, kamar mutum yana kan tudu ya za gangarowa, za ka ga tafiyarsa ta yi sauri, ba kamar in yana hawa din ba, za ga ya dakire da ka annama ya sa'adu fi sama in ana sa, to kamar yana gangarowa daga gangare. Sai na yake cewa wa azharul launi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mabayyanin launi ne, mai hasken launi ne, mai hasken launi ne, launinsa sufarsa haske take, gashi nan kana ganin ta, mai hasken launi ne. Laisa bi abyada am haqa, annabi sallallahu alaihi wasallama ba fari ne bat ba, wala adama, ba kuma wankan tarwada ba ne, ruwan toka shi ake cewa wankan tarwada, to ba kuma wankan tarwada ba ne, ma'ana an shayar da farinsa da ja, ya fi ga ja, ba fari tas ba kuma ba baki can ba, wankan ba wankan tarwada can ba, ja kenan, ja ja kenan sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan an Anasin, daga Anas. Wa fil Anwarul Muhammadiyati, ya zo a cikin littafi Al Anwarul Muhammadiyya, min wasfi Aliyin, daga sifantawa Sayyidina Ali da karramallahu wajahu, Allah ya girmama fuskansa. A zaharu, manzo Allah mabayyanin launi ne, ma'ana mai hasken launi, kamar yadda muka faɗa dai, azharul launi, laisa bi abyad amhaqa, ba fari ne bat ba, wala adama, ba kuma wankan tarwada ba ne, ruwan toka, wala adama, ba kuma wankan tarwada ba ne. Rawahu, shine dai an shayar da ja a cikin launin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa ko. Shi ma rawahu shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, an Anasin, shi ma daga Anas. Wa fihi, ya zo a cikin sifantawar sahabbai ko wa fihi wasfu Aliyin, ya zo a cikin sifantawar Sayyidina Ali karramallahu wajahu, Allah ya gima fuskansa, yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wadihal jabini, mabayyanin goshi ne, goshinsa a sarari yake, goshinsa ya fito, ba sai fuskar goshin ya shige can ciki ba, goshinsa a sarari yake. Wadihal jabini ko yawwa, mabayyanin goshi, maƙarunal hajibaini, sadajiyar gira, girarsa ta haɗu da tanan da tanan ta haɗu kuma, amma cikin kyau, sallallahu alaihi wasallama. Saltal jabini, mayalwacin goshi, goshinsa yana da yalwa a fuskansa, kamar ya cika fuskansa, goshinsa yana da yalwa. In kaga dai tajallin hotonsa gashi nan, tajallin shehun da yake faɗa din, ya ga goshinsa ya cika fuskansa, baka neman sai ka ga goshinsa ko. To saltal jabini, mayalwacin goshi, ai kuma mai sheƙi, goshinsa yana ƙyallin haske, yana ƙyallin haske. Ai wadihahu, ai mabayyanin goshi, sallallahu alaihi wasallam. Wa inda al-Baihaqi, nan ga Baihaqi, an rajulin, ga wani mutum, mina sahaba, daga cikin sahabbai. To in ka duba sharhin hadisai ko sharhin wannan hadisi, za ka ga sun faɗi kowaye mutum, duk da ma ya karbu in an faɗi hakan ma. Ƙala, shi wannan mutum yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da idona, ai ka ji girman su. Fa iza rajulun, sai gashi mutum ne hasanul jismi, mai kyan jiki. Wannan model da ake faɗa a dinga gyara jiki, to mu dinga gyara jikinmu dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tsarki, a cikin ilimi, a cikin karatu, a cikin bin Allah, a cikin faila. Wannan shehu duk ba ya kawo mana shi kawai dan dai mu ji a dan dai mu koyi da shi. Hasanul jismi, mai kyan jiki, sallallahu alaihi wasallama. Azimul jabhati, mai cikakken goshi, cikakken goshi, sallallahu alaihi wasallama. Daqiqul hajibaini, mai siraran gira, girarsa siririya, kaman mata babban burgewa sun sana su gyara gira sai su dan aske kasanta da kaza ta yi siri ta kyau, gasa kuma a ƙara da jagira. To shi haka Allah ya kera nan wajen, yanda su suke su kai wannan abun ya zama mai kyau, to shi haka Allah ya kera shi. Ma'ana girarsa ba gashi ne buzur haka ya zuba da yawa ba, gashi nan dai siririya ce amma kuma cikin baki da abu. To wannan kyau ne warai da gaske. Wa an Muqatila, an karɓa daga sahabi Ibn Habbana, daga Muqatil dan Habbana, qala, shi Muqatil ya ce auhallahu ila Isa, Allah yayi wahayi zuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Allah yayi wahayi zuwa Annabi Isa, saddiqun nabiyal ummiya, Isa da kai da al'ummaka ku gasgata annabiya, annabin nan nawa, al'ummiya ba uwa, wanda bai rubutu ba bai karatu ba, amma kuma ya fi mai rubutu da karatun, shi ya zo da ilimin ma gabaki ɗaya, annabiyal ummiya kenan. Sahibal jamali, ma'abocin raƙumi, wanda zai zo da yana hawa raƙumi. Shi Annabi Isa alaihi salam bai hau doki ba ma, shi jaki ya hau, sallallahu alaihi. To akwai annabin da kuma ya hau doki, wani kuma ya tafi a to shi kuma manzo Allah zai zo da kususiyarsa, yana hawa dokin ma dai, amma ya fi hawa raƙumi, sallallahu alaihi wasallama. Yana da kususiyarsa, ya fi hawa raƙumi yawa, kaman kususiyar kadiminsa kuma Shi shehu mai waƙen nasa shi kuma DS, wannan motar DS, yawwa, ita ce babbar motar cinyewa ta zamanin nan. DS tana ita ce ta cikin sto ɗin nan, yawwa, DS kenan. Sahibal jamali, ma'abocin raƙumi, wal madara'ati, da alkyabba mai buɗaɗɗiyan gaba. Wannan a baya ja da baƙaƙe da ake sa masu buɗaɗɗen gaba ɗin nan wanda ba ɗinki, to ita ce ake ce mata madara'a, da abaya mai buɗaɗɗiyan gaba, sallallahu alaihi wasallama. Wal imamatu, da rawan zai zo da kususiyansa. Wannan alaini, da sambatsai guda biyu, takalma guda biyu, sallallahu alaihi wasallama. To zai zo da yana sa sambatsai guda biyu. Wal hirawati, da sanda mai kauri, doguwa sanda mai kauri. Yana daga cikin wannan al'ada ta Fulani a riƙe sa, wannan al'adar manzon Allah ne sallah, ba wai korar shanu yake, a al'adarsa ne kuma ya riƙe sanda din. Har sukan yi karin magana, man balaga sinnal asa bila asa faqad asa. Duk wanda ya kai shekarar sanda kuma bai riƙe sanda ba to yayi sabo. Amma ba to kila malamai suka faɗa. Yawwa, Imamu Shafi yake cewa na riƙe sanda ba dan tsufa ba, ba dan koyi da sunnan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To wal hirawatu, da sanda. Alja'adar ra'asi, mai gashi da yawa kuma gashin ya lallankwashe. Gashin manzo Allah sallallahu alaihi ba haka yake zube kaman izga ba, kaman izga, a'a, yana da nannadewa irin da ya gashi sai ya taje shi ne kuma abu. Duk da wani wajen kuma sakakken gashi ne da shi, to kuma in ya taje shi ya shafe shi da mai kenan, kuma sai gashin ya kwanta. Asaltal jabini, mai yalwataccen goshi, kuma goshin yana sheki, mun faɗa a can. Almakarun alhajibaini, wanda girarsa ta haɗu, kyau ne. Al'ahdabal ashfari, wanda gashin idansa yana da yawa kuma ya kewaye idan, sai ya sa idan ya zama da kwalli ko da bai sa kwalli ba, to kuma yana sa kwallin ma sallallahu alaihi wasallama. Nau'i ne na kyau, ga gashin idansa kuma ya kewaye baki, ya kewaye farin nan, kuma sai ga abu. Addu'aja, mai gada-gadan ido, ma'ana bakin idan nasa baki ne, kuma farin idan nasa fari ne. Bakin idan nasa, akwai wayansu nau'in kwallika yanzu ma da su suke ake zuwa da su daga Saudiyan, wanda in mutum yana sa za su gyara farin ya fari sosai, kuma su gyara bakin ya baki sosai. To manzo Allah sallallahu bakin idan nasa baki ne sosai sallallahu alaihi, farin idan nasa fari ne sosai. Ajal ainaini, mai gada-gadan idan dina guda biyu. Anjala, kuma mai faɗin ido ɗin, wannan tsagar idan tana da faɗi nasa sallallahu alaihi wasallam. Anjalal ainaini, mai faɗin ido ɗin. Al'aqana, mai tashin karan hanci tare da ya ɗan kuma doro kaɗan a tsakiya, tashin karan hanci kuma ya ɗan tankwara kaɗan. Al'aqanal anfi, mai tashin karan hanci. Alwadihal khaddaini, wato mabayyanin kundukuki, kuncinsa, shi ma za ka ga yana haske ya fito. Fuska ce dai cikakkiya, ba inda ya fito ba. Yauwa, kuncinsa guda guda biyu. Kassan lihiyati, mai cikakken gemu kuma a gyare, ba wannan buzu-buzu da ake ba tsafta ba ga addini, kazanta ma tafiya, ba haka ake da manzo Allah so yake komai a yi shi a gyare, tsaka-tsaki duk ga baki ɗaya. Kasan liyati, ba dai mutum ya aske shi kwal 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 babu ba, ba kuma mutum ya bashi wannan buzu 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 ba. In samari sun gama adansu kuma ba laifi su kuma su ba a ce sai saurayi ya yi ba, in kuma ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma shi saurayi wai kaman halittan can farko ce, duk gaba ɗaya mu ba gemu muka zo. Kuma in an koma lahira ma aljanna duk gaba ɗaya, manzo Allah ya ce duk ƴan aljanna murdun marasa gemu ne duk gaba ɗaya, ƴan shekara 30 30 kuma murdun, kuma ba wani mai gemu a aljanna. To an koma zama aljanna ne kenan. To amma ba laifi kuma in kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin ado da cika duk gabaki ɗaya. Yawwa. Araquhu, gumunsa sallallahu alaihi wasallama fi wajihi, a fuskansa, kan lu'ulu'i, ka ce lu'ulu'i, in gumunsa yana zurtatowa a fuskansa ka ce lu'ulu'u ne shi gumin.
Warihul miski, ƙanshin turare mai ƙanshi, yandahu, yana yayyafi, yana tsatsafowa, minhu, yana tashi daga wannan gumin nasa. Ka anna unuqahu, kai ka ce wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama ibriqu fiddatin, azurfar, wato buta azurfa ce. Kaga yanzu wannan kwaikwayon azurfan ne dai, amma dai ai yayi yanzu azurfan ma dai ai bai fi a ganta kamar haka ba. Ibriqu fiddatin, to haka wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake, sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma wanda ya rawaito wannan kuma sai kamar shi da ya ga Annabi ya gan shi fari din ne fat din duk gaba ki ɗaya. Haka dai nau'ika haka ake ganin sa sallallahu alaihi wasallama. Ibriqu fiddatin. Wa anjalu, mai yalwatacciyan tsagan ido da aka faɗa, alwasi'u shakkil ainaini, ai mai yalwataccen tsagan ido, idan nasa babba ne sallallahu alaihi wasallama. Ga farin fari ne, ga bakin baki ne. Sabanin wani da aka ce wai idansa yayi ja, ice ai wai duk mai babban ido dole sai yayi ja, ba haka ba ne. Ga na Annabi babba ne amma bai yi ja ba, ga na kadimin sa na Kaulaka, wa ainihu ka baidul hamamati. Shehu Hassan ya ce in yana kallon za ga idansa kaman kwankuciya ne yake kewayawa a ciki, kuma bai ja ba. Bai ba dole ba ne. Shi ma jan ba cuta ba ne, wani abu ne goma. Yawwa, ai wasu shakkil aine ne, mayalwacin tsagin idan dina. Wal qaranu, haɗuwan nan na giransa, bita hariki ƙaranu, ba ƙarnu ba, ƙaranu, iltiqa'ul hajibaini, haɗuwar giraransa guda biyu sun haɗu. Kila an ce wata jijiya ce kaɗai ta raba su. Sallallahu alaihi wasallama. Bakamur ra'asi, yana da babban kai sallallahu alaihi wasallama. Gidan tafakkuri ne nan da gidan abu, kuma nau'i ne na rujuliyantaka. Ka kalli kadimin nasa shi ma yana da babban kai. Dakmul karadisi, yana da manyan gaɓoɓi, duk gaɓoɓinsa manya ne sallallahu alaihi wasallama. Dakmul ra'asi, dakmul karadisi. To haka aka rawaito wannan ruwaya daga shi wannan sahabi. An Aliyin, an karɓa daga muƙati, daga ya sunansa yawwa, daga shi Muƙatila. An Aliyin, an karɓa ne daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, karramallahu wajahu, Allah ya girma fuskansa. Wa min wasfi Ibn Abi Halata, yana daga sifantawar ɗan Abi Halata, wato agolan Sayyida Khadija da ta zo da shi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Khadija ta zo da agola, to wannan agola dan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hannun manzon Allah ya girma sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu ya haddace shi yawa. To kuma dan uwan ya zama dan uwan Sayyida Fatimatu Zahra ta wajen uwa, Allah ya ƙara yadda a gare ta wajen uwa kenan. Ya zama ka wato kawun su Sayyidina Hassan da Husaini. To su da kan suke tambayarsa dan ya sifanta musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ne mai iya sifanta abu. To kayan Sayyidina Alma ya faɗa, yana daga sifantawar dan Abi Halata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ashinabu, mai kyalkyalin haƙora ne, mai saboda wankuwa haƙoransa da kaza kaza, kuma in yau ya hau kan haƙoran nan nasa sai ga kaman diamond ne, kaman diamond ne sallallahu alaihi wasallam, mai kyalkyalin haƙora ne. Mufallijul asnani, mai wushirya haƙora sallallahu alaihi wasallama. Wa shanabu, kyalkyali ɗin nan na haƙora, raunakul asnani, shekin haƙora, haƙoransa haka suke sheki sallah, kuma koshi a cikin aswaki, cikin wanke shi ake haka. To mutum ya samu makilin mai kyau wanda zai dinga wanke haƙoransa, kan mutum ya ba haƙora kuma ya jajir ko ya kaza kaza, to ina kuma kyalli abu. Wa ma'uha, da ruwanta, zai ga in yau ya hau kan haƙorin kuma yana wani kyalli duk baki ɗaya. Wa mufallijul asnani, mai rarraban haƙora, wushirya, ai mutafarriquha, mai rarraban haƙora, haƙoransa ba a haƙura suke a rabe ba, ko iya wannan wushiryar wa'annan haƙora guda biyu akwai tsaga a tsakaninsu zai zo. Wa qala Aliyu, Sayyidina Ali ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, muballiju sanaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyalkyalin wushirya ne. Wa'annan haƙora biyu na gaba da biyu na ƙasa su ake cewa sanaya, wa'annan haƙora.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyalkyalin su ne, duk haƙoran ma mai kyalkyalin su. Amma wa fi riwayatin anhu, ya zo daga ruwayar Sayyidina Ali dai, barraqus sanaya, mai sheƙin wushirya ne wa'annan haƙura masu tsaga a tsakiya ɗin nan. To duk dai abu ɗaya ne. Wa an ibn Abbas, an karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa aflajus saniyataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsagin wa'annan haƙora guda biyu ne, mai wushiryar wa'annan haƙora guda biyu ne sallallahu alaihi wasallam, akwai tsaga a tsakiyar su. Iza ta kallama, idan manzo Allah yana magana, ru'iya sai a ga kannuri, kaman haske ya karuji yana fitowa min baini sanayahu, daga tsakanin wannan wushiryar nan tasa, sai a ga haske yana fitowa sallallahu alaihi wasallama. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito. A kana abin da ake cewa tashin hanci, a kanal anfi, mai tashin hanci, kama fi hadisi Muqatila, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muqatilu. Wal qana, shi a kana ɗin nan, fil anfi, a hanci, tuluhu, tsahon hancin nasa, hancinsa yana da tsaho. Wariqata arnabatihi, kuma gefen hancin nasa yana da wato siriri, bai yi faɗi sosai ba sallallahu alaihi wasallam. Ma'a hadabin, tare da tudu kuma a can kan hancin nasa sallallahu alaihi wasallama, kalilin kaɗan, fi wasdihi, a tsakiya hancin. An ibn Abbas, an karɓa daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara yadda da ɗan da uban, Abdullahi da kuma babansa Abbas ɗin, bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana Ahlul kitabi, ma'abota littafi, su ne Yahudu da Nasara, su ake cewa ma'abota littafi ko, yasdiluna, sun kasance su suna sakan gashin kansu ya zuba gadon bayansu, su suna sakan gashin kansu ya sake, ya sauka. Ash'arahum yasdiluna, suna sakan gashin su. Wa kana al mushrikuna, su kwa kafirai waɗanda ba su da littafi, maguzawa ummiyai na Maka, yufarriquna, su kuma suna tsaga gashin, in an tashi shi kuma sai a tsaga shi a tufke shi, sai a yi matufka. Su kuma suna tsaga gashin nasu, suna rarrabe shi. Yufarriquna ma'ana kenan suna taje shi kuma su yi matsaga irin wannan, kaga hanyoyi a ciki, su tufke shi. To ru'usahum, suna wato tsaga kawunan su, gashin ma'ana su tufke shi. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kasance yuhibbu muwafaqata ahli kitabi, yana son dacewa da Yahud da Nasara, fi ma lan Umar bi, cikin abin da ba a yi mar wahayin shari'a ba, tunda ai su ma akan shari'a suke. Har su ma kuma Allah yana cewa wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, su ma nasaran su aiki da abin da na sauka a cikin Attaura mana, su karanta su ji, za su ji gaskiya a ciki ko yawwa. To manzo Allah yakan so wato muwafaka da su cikin abin da ba a saukan masa ba. To yanzu ko da an saukan masa sallallahu alaihi wasallama, sai su yi aiki da nasu, mu yi aiki da namu, ko su dawo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suna so. To ahli kitabi fi ma lan yumar bi fasadala. To tunda yaga ahli kitabi su haka suke sakan gashin su ya zuba, nasu ya tahu, wato makwarkwada kansa, mudigarsa, to shi ma manzo Allah sai ya saki kansa, ma'ana ya saki gashin kansa, ya zo har bayan gadon bayansa sallallahu alaihi wasallama. Ya sako ba wani ruwaya bayan kunne, amma dai alal hakika wannan ruwaya ta ya sako gadon bayansa mashhuriya ce, wanda kuma gashi nan ana nunnuna gashinsa a wannan zamani. Kai kaga dai wannan tsawon gashi inda aka ce za a sa mutum, lalle dole zai sako a gadon bayansa. Yawwa, to sun mafarraka, daga baya kuma sai manzo Allah ya tittifke gashin kansa. Dan Ummu Hani ta ce ya shigo mana ranar Fato Makata, akwai kitso guda huɗu a kansa, akwai kitso guda huɗu a kansa. Ba'adu rawahu salasatu, to mutum uku su suka daga cikin masu ruwaya hadisi sai suka rawaito. Gashi yana da kyau, alama ce ta annabawa. Annabawa kam za ga duk suna barin gashin su, da manyan yau malamai yan fikira wanda su suke yanzu dai a ƙasar nan tamu, kagan aka nuno wani shoyin kan kowane ne irin yadda kan ne an na ce inna lillahi, wanda ka gani ka san farfesa ne, ka san hargitse yake, ka taɓo ka ji farfesanci. To kuma masu ɓarna suka lalata abubuwa. Ala ayi halin, ɗan ɓarna ya je ya ta ɓarnarsa can, Masu alheri da suna nan. Kan kuma mutum ya je ya tara ba shi da ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da ma'arifan manzo Allah, ba shi da kaza kaza, ba tsafta, kuma ma ya zama abun ya zama kazanta ma, duk wannan ne ba a so. Duk kaza kaza. To, an Abi Juhaifata, an karɓa daga Abi Juhaifata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda ga Abi Juhaifata, kala ya ce kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito bil hajirati, a garjin rana, lokacin kazan sahara kai rana, manzo Allah ya fito cikin garjin rana, ilal badhai, wato zuwa kwaruruwan Maka. Fatawadda, sai ya alwala, wa salla, ya salla nafila raka'a biyu. Faqaman nasu, sai sahabbai suka tashi, su ne mutanen a nan wajen. Faja'alu ya akuzu ne da suka zama suna ɗaukan hannunsa, suna riƙe hannunsa, fayamsahuna biha wujuhan, su shafa fuskansu da ita saboda sanyin jikin hannunsa da suke taba. Fa akastu, shi ma mai wannan ruwaya Abi Juhaifa din sai ya ce ni ma sai na riƙe, sai na kama hannunsa, fa wada'atuha, sai na ɗora hannun nasa, ni ba wai shafa ne na shafa a fuskata ba. Yana daga kyau in ka gaisa da babban bawan Allah ka shafa a fuskanka, to fuskan mutum za ta farin addini ta yi kaza kaza. To ko ni ba wai hannun nasa da na taba na shafa a fuskata ba. Yana da kyau in ka shafa da babba wali bawan Allah, to kaka bar hannun ka shafa hannun a fuskanka, to fuskanka za ta yi hasken addini. Yana kyau in ka gama wuridanka ko ka gama karatun Qur'ani ko ka gama wazi kaza kaza, ka tofa yawun naka a hannunka ka shafe fuskanka, shi ma zai yi abin addini. Su mun ga Murtaniya ma har sai sun buɗe rigar su ma sun tofa wa zuciyansu ma don ta yi abu, har ta yi hasken addini. To su haka suke, in sun kama hannun manzo Allah kuma sun shafa a fuskansu sallallahu alaihi wasallama. To fa akastu biyadi, ni sai na ɗau hannun manzo Allah sallallahu alaihi fa wada'atuha ala waji, sai na dora hannun nasa a fuska ta yo, ba wai in shafa ma, bari ma hannun nasa ni zan dora a fuska ta. Fa izahiya, sai ga hannun manzon Allah abradu, ita tafi sanyi mina salji daga kankara sallallahu alaihi wasallama. Cikin zafi ake fa, har shi kuma jikinsa sannan kuma zai fito da wani kuma esin sanyi sallallahu alaihi wasallama. Abradu mina salji, tafi kankara ma sanyi. Wa adiyabu, tafi daɗin ra'ihatan kanshi minal miski, daga turare mai kanshi. Mai ashafa Allah ya saka mar da alheri yake cewa duk kanshin nan da ake faɗa jikin manzo Allah yana yi, ba fa wai ya shafa turare ba ne, yana sa turaren ma, amma wannan kanshin na jikinsa ko na hannunsa ko na jikinsa, wannan daga Allah ne, haka halittan Allah take. Yanda ka san udu, haka kanshin nan yake a jikinsa, turaren udu, bishiyar udu, haka kanshin nan yake a jikinta, ko turaren al'ul, haka kanshin nan yake, ba sai wai masu turare ko sun sa mata kaza kaza, shi yana da kanshinsa a jikinsa, in an sa masa kuma daɗi ne. Haka jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wannan kanshin, ba wai kuma yana sa turaren ma sallallahu alaihi wasallama. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan. Wato kaga ruwayar wal miski arfuhu, kanshinsa kanshin turaren almiski, ba wai sai gumunsa ne kaɗai yake kanshi ba, kamar yadda mun kuma zo ruwayar gumun ma yana kanshi, to jikin ma na manzo Allah sallallahu yana kanshi. Kuma abin mamaki, akwai yan wurare a jikin mu saboda ko rufe su da muke yi ko saboda gashi da yake wajen wari suke yi haka daga ikon Allah da irin su hammata, to shi nan manzo Allah kuma ya fi kanshi ma nan wajen sallallahu alaihi wasallama. Kuma mu irin wannan a jikin ko fari ne sai ga irin su hammatarsa ko kuwa yayi baki, yayi dan alamar baki, ko saboda arziki ko saboda wani abu. To shi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam nan wajen ya fi fari a jikinsa, dan za su in ya daga hannunsa zai addu'a hatta ra'aina bayada ibtai, sai da muka ga farin hammatarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi Jabirin, ya zo a cikin hadisin Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya kare daga Jabiru. Wa amma ana, ni kuwa, shi dai Abu Juhaifa ga abin da yayi, su kuma sauran sahabbai ga abin da suka yi. Wa amma ana, ni ko ban ɗau hannun nasa ba, ban taɓa hannun nasa ba, haka na tsaya dai ina kallon kayana. Fa masaha kaddi, to da ya gani ban yi wani abu ba, shi da kansa ya zo ya shafa fuskata sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa fa masaha kaddi ya zo ya shafa kunci na. Qala, sai Jabiru ya ce, fa wajadtu bi yadihi bardan, sai na ji sanyi a hannunsa. Warihan, da kanshi, ka annama akrajaha min ju'nata a ɗare, kaman ya fito daga hannunsa yanzu yanzu daga cikin battan mai turare ko kwalbar turare.
Kamar yanzu ya sa tsoma hannun cikin, yanzu ya alwala fa ya gama, kuma duk an zo da misali turare ne, ai duk an zo kuma an shashafe, ya yi kaza. Amma ni da sai na ji kaman ma yanzu ya sa hannunsa cikin kwalbar turare ya fitar da ita, ko cikin battar turare. Da haka za ga mutum ko ya je gida kanshin yana ta abinsa, kuma za a ce ka shafa turare ne ko ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Muslimu, Muslim ya rawaito shi. Wa fi hadisi Anas, ya zo ga hadisin Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda gare shi, fa qala, sai manzo Allah ya ce, ya Umma Sulaimi, ya ke Ummu Sulaimi, ma hadha allazi tasna'ina, me kiye yi ne? Qala, sai tace, haza araquka, wannan gumunka ne, naj'aluhu fi dibina, muna sa shi a cikin turaren mu, wa huwa min adyabi dibi, shi yafi daɗin turare, shi yafi kanshin dukkan abu mai kanshi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Ummu Sulaimi mutuniyar Madina ce, babar Anas dan Malik. Ta yi wa manzo Allah abu mai girma, da manzo Allah ya yo hijira ta kawo ɗanta ta ce ya dinga manzo Allah hidima. To manzo Allah ya keɓance ta, kuma haka annabta ta keɓance ta. Manzo Allah sai ya shiga gidanta ma ya je ya bacci. Haka annabta ta keɓance ta da wannan, kuma tana daga cikin mafifitan sahabbai. To manzo Allah ya yi bacci ga zafin rana, ga abu ya yi gumi, sallallahu alaihi, sai ga ta zo da auduga tana tsantsame gumin nasa. Abu ya manzo Allah ce, me wannan kenan? Ta ce, wallahi ya rasul, ai kullun ka zo kai kwanta a nan, ai ko in ka tashi ka bar gumin a jikin buzun da kake kwance kilago, in ka kwanta akai zaka iya barin abu, ko kuwa in kana gumin haka muke tsantsamewa. Ai na sa turare na ce ake wai ina na samo turare ne a garin nan. Ai ya bi duk turare ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga sayyidina Abi Sa'id al-Khudri qala, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin bayin Allah irin wannan kusancinsa da hadaran tsarki din, da hadaran kanshi din, da hadaran Allah ya kawo wannan ya zama ba shi sai to duk wanda ya shiga hadaransa din haka, da yawaita salati, da yawaita ma'arifa, da tsarkin da sansa, duk wani abin sai ya zamo shi ma a tare da shi. Kuma ba laifi ma ya yi shari'a din ma ya dinga sa turare din duk gaba ki ɗaya. To an Abi Sa'id al-Khudri, an kaba daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu kale ya ce, kana annabi sallallahu alaihi manzo Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ashadda haya, amma tsananin kunya ne, min al-azra'i, daga budurwa, fi kidri ha, a cikin darbuka ta ɗakin amarcinta ko ‘yan rumfata ko tana cikin ɗakinta. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan sallallahu alaihi wasallama. To 11,000 baitin, baitin waƙoƙin Shehu Ibrahim 11,000 mina shi'ir na daga waƙa ta hatal jidari, yana nan ƙarƙashin katangata. In ji Sayyidi Muhammad, yana nan ƙarƙashin katangata. Lam takuni sarwatu shi'iriya, yawan arzikin waƙa na Shehu Ibrahim, lada Shehu Ibrahim, wajen Shehu Ibrahim radiyallahu Allah ya ƙara yadda a gare shi, bata zamanto ba sahalatal hasri, mai sauƙin ka ce ka tattare ta. Sarwa wato a ce kamar a ce Nijeriya tana da sarwatu fetur, tana da arzikin fetur, wata ƙasa a ce tana da arzikin kifi, ka ita ta to mu faila muna da arzikin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shehu. To irin wannan arzikin na waƙa na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda ba wani wanda zai da'awata. To tana da wuyar ka ce ka tattare. Fa shi'iru, shi waƙa munqadun, mai miƙa wuya ne, mai bi ne lilogatin ga yare. Kowace waƙa dai da yare ake yin ta, tana bin yare. Wallugatu, shi yare kuma munqadatu, mai miƙa wuya ce lil munasabati, ga wa'ansu damammaki. Maulidi za a yi, taron suna za a yi, biki za a yi, wani bako ya zo, wannan su ake cewa damammaki da munasabobi da suka faru ko. To ita yare kuma mai mika, to dole in an yi wannan ai sai an yi maganganu, an yi kaza kaza. Ba wai larabci ne kaɗai yake yin waƙa ba, kowane irin yare ana waƙa da shi, kowane irin abu. Lil munasabati wal munasabatu, damammaki kuma tabi'atu, mai bi ce lil qawadiri, ga abin da yake ɗarsuwa a zuciya, Na daga lamarruka ko ra'ayika ko maganar zuci, shi kuma shi yake jama da ka ai ya dace kuwa na yi kaza. Ai ya dace mu dinga haɗa maulidi kuwa. Zuciya kada ta ce yi haka ne kuwa. Kun ji abin da zuciya ta gaya, ya ce a yana da kyau, yana da kyau. Ko in ga zuciya ta ce ai ya dace ka ce kun ji, a ce kai sai ka faɗa kai wannan ba shi bai dace ba, kaza kaza kaza. Wal kawadiru, shi zancen zuci ɗin nan, ɗarsawa ɗin nan, yuqayyiduha, ya masa da baibayi, wa yutliquha, yana sakansa alhubbu, soyayya. Inda soyayya ya ga maganganun da yawa, abubuwan da yawa, munasabobin da yawa. Soyayyan nan da muka faɗa tun farko, allazi la ya'rifu hudud, wanda ba shi da iyaka, ba shi da boda. Ita soyayya ba ta da boda. Dan haka shi Shehu yake cewa jubiltu bi hubbil Hashimi wa indana marabi'uhu zakrabtu kulla nasiji. Jubiltu, ni an halicce ni, bi hubbil Hashimi, da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. San manzon Allah sai halitta ta ne ni a jikina, da ba sai na yi wani abu ko na kakaro ko na ce zan shi ana so ma ka shirya din ka a ni halitta ce, haka ake halitta ce. Bi hubbil da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inda nat, idan ta kusanta marabi'uhu, gidaddajin manzon Allah, amma da na kama hanyar Madina kuma, Madina kuma ta kusa ga gidaddajin sa na habba zakarabtu, sai kaga ina ƙawata kullu nasiji, duk tsarin waƙoƙi. Sannan ina zo ko ban je ba ko ba a waƙar dai ake, amma aka ce kuma ga gidaddajin annabi ta zo, ai kuma zakarabtu kullu nasiji, sai ka ji waƙoƙi kuma suna ta zubowa ba adadi. To kaga yanzu waƙa munasabobi sun kawo ta, gare ya kawo ta. To wanda ya zama haka ne, ina zaka iya tattare abubuwansa? Walaisa shi'iru, shi waƙan bai zamo ba ma'ahaza, tare da wannan kullihi da dukkansa, illa rasulan, dama mun gaya muku ɗan aike ne da aka yi alkawarin nan, yuballigu, wanda yake isar da ma ka faɗan abin da ya rashin nauyi, aiken kayan mai yawa na soyayya ma fa, to sai ya zamanto mara nauyi da yake ɗiba wanda zai iya kama kafa hamlu, abin da ya saukin ɗauka, wagala samanuhu, kuma mai tsada ike ɗauka, mai tsada ike ɗaukowa, mimma ya tamasha. Amma duk da tsada abin da yake ɗauka, baya ɗauka sai abin da ya tamasha yake tafiya ma a zauƙin nasi, tare da tunanin mutane, ilimin mutane. Duk da Shehu ya zubo mar abubuwa da yawa, ɗan abin da zai iya yake ɗaukowa, kuma mai tsada, kuma wanda ya zan in ya zo ba zai sha wuya ba, in ya zo ba zai ci duka ba. To aka yake ɗan zuwa mana mai sauƙi, abin da ya tafi da zauƙinmu, tunaninmu da ma'arifanmu, duk gara da zai ebo wani da duk ba za mu iya ɗauka ba. Da haka Shehu yake cewa fa inni wa tayami wa wajdi wa lawati wa mali khalilun fi tawalluhi yansifu wala shiru minni bil ibarati wafiya wa ma laqa fi janbin nabi takallufu. Fa inni ni wata hayami da rataya ta da manzon Allah sabi cikin soyayya, to ana tare, bari ma ana tare, ya ce ma an zama ɗaya. To da an zama ɗayan nan ko wawajidi da soyayya ta, walau ati da ƙonewar zuciyata cikin soyayyan nan, duk da wannan abin da duk wanda ya zauna ni sai ya gani, amma wa mali kalilun, ba ni da wani aboki fitawalluhi a cikin gigitan nan ta wata soyayya yanzu da zai min adalci. Jifa na ake kai kaza kaza, kai sai ka ce shi yafi kowa soyayya, ya faɗi kaza kaza, duk da sun san dai kai wannan abin sa na gaskiya ne, wannan lamarin nasa ga shi ana tare, ga soyayyar, ga konewa cikin soyayyar, ga a faɗi ai jazaba, ga ai kaza kaza kaza, amma dai ba ɗan abu, ba mai nasifi, ba mai adalci. Dan haka to ba komai nake iya zuwa, duk da an san da gaske nake, amma dai sai na ɗan tattauna ni ma kafin na aiko kasidan. Ita ma kasidan an zo mata, ita ma sai wanda ta iya ɗauka. Ashe ba komai wannan Shifa'ul Asqam din ya kawo mana ba. Duk ba komai, shi ma abin da ya iya ɗauka, kuma abin da ya san in ya zo wajen ba zai sha wuya ba. Ka gani haka aka dinga yi ai da shugabansa manzo Allah sallallahu alaihi. Shi Qur'ani in ya taho a Qur'ani daga hazaran Allah, ai sai Jibrilu kuma yayi Ya ce to tsaya dai sai an rarrage, kuma sai ya zo ya sauka jikin manzon Allah, nazala bi ruhul amin ala qalbika li takuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. To yanzu kuma sai kuma manzon Allah ya mai da shi furqanu, sai an mai da shi furqanu ko mutane za su iya ji. Ai suka ji lawan na hazal qur'ana, dutse ma ya ragargaje, amma duk kuma gashi nan duk kun ɗauka furqanu kuka ɗauka. Ma'ana shine qur'ani. To kan malamin qur'ani ya je sai ya zama furqanu, kuma sai ya zama shari'a. Man yana nan a qur'anin sa ai tension ne. To kaji shi ma baitocin haka suke. Sai abu. Ba mai nasiha, ba wanda zai mun adalci. Da haka nake zuwa ga wala shi'iru minni, wa'annan waƙoƙi da nake fa bata zamo ba wafiyan mai biyan buƙata bil ibarati, da magana da za ta fassara abin da ke zuciyata. Duk wannan maganganun da kuka ji fa bai iya fassara fa abin da yake cikin zuciyata ba fa. Bai iya zai ya me aka faɗa? Iya dai ɗan abin da zai iya faɗa ba zai iya, bai cika ba. Wa ma laqa fi jambin nan, ni kuma duk abin da ya dace da sasannin manzon Allah da hazaran manzon takallufu, zan ɗau nauyinsa, zan ɗora zuciyata. Duk da haka ni ma ina kiyaye shari'a, ina kiyaye kaza, zan ɗan zubo kaza kaza kaza. Duk da haka kuma in na ga kuma a wani wajen kuma dole sai an ɗan sako dai mai ɗan nauyi nauyi, iya ɗan dai kuma sai a ɗan sako dai kaza kaza, amma dai abin da zai iya ɗauka ake sakowa. To wa ala kulli hali, to a bisa kowane hali dai, fa inna mimma yadulluka, yana daga abin da zai nuna ma kai ɗan faila, ala si'atil hausalati, a bisa faɗin kwaroron shehu. Kwaroro tumbin tsuntsu ko na wuyansa shi ake cewa kwaroro ko baroro. Wannan abin da in ka yanka kaza sai ka fito da shi kuma ka zubar da hatsi. Mu a wajen mutumbi, mu a cikin mu yake, ita kuma ikon Allah kaza a wuya, shi ake cewa kwaroro. To abin da zai nuna ma faɗin kwaroron shehu na waƙa ko faɗin tumbinsa na waƙa, alhausalati kwaroro, a shi'iriyati na waƙa, inda sheke a wajen shehu, annani ni Muhammad dan Abdullahi Jejiba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya tsawaita min ransa, ana shaksiyan ni da kaina a matsayin kaina, ma'a kusuri ilimi, tare da ƙanƙanin ilimina, gajartan ilimina, takaitawar ilimina kai, wa mahadudiyati iddila'i, da iyakantacciyar tsinkaye na, leƙe-leƙe na cikin abubuwan shehu. Wane mutum? To in wannan ya zama wai haka ike, to waye kuma? Da wato takaitacciyar leƙe-leƙe na cikin abubuwan shehu, ƙayyatu na tara indi a wajena, ma ya ƙaruba abin da ya kusa min sab'i mi'atin wahadatin shi'iriyatin, da waƙoƙi masu zaman kansu wato guda 700. Ina da waƙoƙi masu zaman kansu guda 700. Me ma'anar masu zaman kansu? Wadda ba cikin wannan ya ɗauko waccan ba, a'a, kowace a haɗe take. Misali, ina da min zatil baiti, ina da waƙa shehun da baiti ɗaya ce kawai an yi ta an gama, ba a cikin kowace take ba, ita ma nata matsayin kenan, an zuba abin da aka zuba a ciki. Ina da irin wannan mai guda ɗaya, zatil baiti, ko wal baitaini, ina da mai guda biyu. To wannan mu kam dai har yau mu gani muna da masu biyun da bibiyin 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 zatil bait. To shi yana akwai masu ɗayan ma lallai da mai guda biyu, ba wai a cikin wa'yansu kasida ta, a'a, su ma masu zaman kansu ne, an yi an gama haka. Yawwa, akwai su. Wa zati salasi mi'atin wa kamsina baitan, da mai baiti 350, da mai baiti kuma ita kadai kasida ce mai zaman kanta, mai baiti 350, fi kasidati, a cikin kasidarta allati matla'uha, wadda farkon baitinta iddikarul ahbabi balbala bali fagurubi tahmili zalbalbali nurul basari ko yawa. To ita ma waƙa ce, kasida ce mai zaman kanta, ba shigar da ita cikin wani abu ba. Tana da baiti ɗari nawa? 350. Shehu yana cewa iddikarul ahbabi, Tunanin masoya balbala bali ya watsa tunanina, ya watsa tunani. Fagurubi, wato wajen kwarara hawaye na, magudanar hawaye na, fagurubi magudanar hawaye na tahami ta dinga kwararar da hawaye lizal balbali, saboda wannan watsa tunanin da aka tunani na ya watsu saboda tunanin masoya yan faila mala wanda mai cikin annabi mala duk tunani ya watsu. Fastiyaqi ilaihim wa ghurabul bayni aqral jufuna fit amali. Ai mane mutum to kun dai ji ko? To irin mai ɗaya ɗin nan, ko mai biyu, ko mai uku, ko mai huɗu, ko mai biyar, ko mai tafi da adadi, har ina da mai 350. To irin wa'annan ina da 700 kuma. Irin wa'annan ina da 700. To don haka yauwa ina da 700. To don haka ya ce yana da baitin Shehu, to duk in ya haɗa su ya ƙirga, ya ce yana da baiti 11,000 suna nan ajiye kankan a hannunsa. Ali Sha'ir Haji Mushirishi kuwa ranar rasuwa Ali Sha'ir ya ce ya ƙirga bai waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Ali Sha'ir ya ƙirga 10,000. Ya ƙirga baitin yaban manzo Allah na Shehu Ibrahim ya ƙirga 10,000 akan Ali Sha'ir. To shi wannan yanzu gashi ya ce yana da 11,000. To Haji dai bai faɗa mana ko nawa ne da shi ba, amma da yawa zan zo in karanta kasida a gaban Haji Mushir radiyallahu anhu, kamar na taɓa na zuwa na karanta masa Safaliya wa fil hawaya biru, sai Haji ya ce dakata tuku, ya je ɗauko asar, wani irin littafi ne ya fi Munjid da faɗi da girma da waye, ya dinga buɗa har ya ce to yanzu karanto. Sai da na karanta tun daga farko haka shi haka yake, ya rufe ya kuma komar da su ɗaki. Suna da asaru asaru, littafi ne ɗirkeke, sun rubuce abuwa. Ai mun gode Allah, da suka ga mu ‘yan faila shaka tafi muka wasa muka ɗauka, sai suka ɓoye kayansu, suka ɓoye kayansu, suka shiga ɗaki, bai sa fito da shi ma iyaka kuma ɗahiri mai gari ya cuce mu, sai suka ɓoye kayansu. Sai da yanzu kalifan nan yanzu Allah ya ƙara man lafiya, Shehu Tijjani Inyas radiyallahu, shi ya hore su don Allah don Annabi fito da abubuwa, fito da abubuwa, faila abun ya zama dai sai kun fa fito da abubuwa, zancen ɓoyewa duk bai tashi ba. To yanzu ne kaga dai an fito mana da tafsiri, an fito da littafai 10 ɗin nan, an fito da min akabari shai, an fito da Sailud Dafaq, an fito da Muhammad Abdullahi yana nan yayi kuma littafin mawaƙan Shehu nasu na can da waƙoƙin da ka ya ce 04 ne, manya-manyan sufulai 04 ne, duk da ya mana izininsa, amma har yau bai zo hannunmu ba dai tuko. To mun gode Allah muna da izini dai zai zo hannunmu da abu ko. To kaji, to da haka yake cewa wa ma yazidu, abin da ya daɗu ala 11,000 baitin, abu sabaiti 11,000 ina nan da shi. Kullu baitin, kowane baiti a cikin 11,000 nan, akhda ash-shaykhu lahu, Shehu ya sunkuyan masa da kaukabatal mabani, rundunar wato sigar kalmomi wanda Shehu ya gina wannan baitin da shi. Shehu ne kaɗai iya gina wannan gini. Wa hamalahu, Shehu ya ɗauki wannan baitin ala hawadiji, a bisa darbuka, ɗakin kan raƙumi ɗin nan da ake sa mata ɓoye asirarai a ciki. Ala hawadijil asrar, a bisa darbuka asirarai, asalin abu da zaɓaɓɓun kalmomi, haka Shehu radiyallahu anhu ya zuba a cikin kowane baiti. Wal ma'ani, da abin da Shehu yake nufi, da abin da Shehu yake so, saƙon da yake so ya kai, da abin da ya tattare, duk ya sa a cikin wannan baiti. Da haka ba wani baiti da Shehu ya ajiye shi kawai dan banza, ba wani saƙo yake aiko mana ba mu yan faila, ba magana ce cikin masoyinsa, ba wata magana ba ce, ba wani baiti. Barhama Jau ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu ba ƙaramin mawaƙi ne da sabida kuncin waje da rasa me zai ce ba, kawai ya ja wata kalma ya cika baiti da ita, ba Shehu ba. Shehu ba ƙaramin wannan mawaƙin ba ne radiyallahu ta'ala an. To aji kowane baiti akwai dalilinsa. Yawa wada shanahu, Shehu Ibrahim ya buɗe mana madarasatan makaranta, wannan Shifa'ul Asqam ɗin nan, diwanai ɗin nan gabaki ɗaya wajen 10, wajen 9 ɗin nan da muke da su, ko kuwa kasidodin ma gaba ɗaya da adadin su gashi yana 11,000. To Shehu makaranta ya buɗe mana lissa'irina, ga masu tafiya cikin Allah. Makaranta ce ta muridai ya buɗe. Ai ya ce Taisirul Usuli, ba wani wanda zai samu fatahi a wajen Allah da zai zama ba wannan fatahin a cikin Taisirul Usuli, ba wannan wali, babu shi.
Yes. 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 Yes.
Shehu.
Yes.
To makaranta ce Shehu ya buɗe mana mu muridai. Kaji makarantar muridai. Wa jami'atan, matattara ce lilwasilina, jami'a ce babba ga arifai kuma. Makarantar muridai ce. Diwanin Shifa'ul Asqam ɗin nan makarantar muridai ce, kuma Shifa'ul Asqam ɗin nan matattara ce ta wasilai. Wa iza kanat hazihi sarwatu, idan wannan arziki na waƙa a shiriyati na waƙa hasalat ta dan samu alaƙistin abu sa dan wani gutsirar rabo mina tadwina, an rubuta ta, an dan buga ta, wannan shiri an dan yada ta bayyiki kuntatacce kuntatacce, wanda ba a kukula da meye a ciki ba, ba a kukula da abubuwa ba, dai an watsa dai gashi nan. Allahu akbar. Na kalli Hajji Bashir wata rana, zance yayi daɗi, yayi min sharhin wani baiti. Ina ce masa, wai shehu, kai ma kai mana sharhin diwani fa. Sai ya kalle ni, sai ce sai dai in kana so in ce fatika fatikun minal gillati ne, fataku na gilla ne, shi fatik gari ne. Shi kuma shehunmu da ya zo ya yi sharhin wajen bai san gari ne ba, sai ya ce nan daga fatattaka kisa ne, kisan gilla ne. Wai duk wani abu da aka yi sun san shi, sai dai in magana ta taso ka ji gama ana ita yadda kana so in ce fatika fatikun fatik na daga gila ne, sai na ce up up up. To in an dan watsa su kuntataccen watsawa, fa innaha Shifa'ul Asqam dinna ma zalatu dalibu mirasiha, tana nan tana neman gadanta, tana nan tana neman gadanta mina tafsiri na a fasara ta, sai an yi mata tafsiri, ma'anar tafsiri a yi sharhinta, ma'ana a fassara karatun na zahirin kaza kaza, sannan a yi tawili, ma'anar tawili a binciko ma'anonin da suke can ƙarƙashi kuma wanda suke bayan ma'anonin zahiri ɗin, to sai an yi wannan ma. Wal bayani, sai an ƙara warware abun, an yi bayaninsa, sabida tubiyanu ne shehu ya dinga zubowa, tubiyanu ne, to sai an zo an yi bayani. Yanzu don Allah ‘yan faila, to ya za a kenan? Wani magani yake abin ya ƙare, wani magani yake kawai dan wannan zahirin buja-bujan karatu ya iya shi kenan an gama. To kajeji wajen masu abu. To yanzu in sai an yi tafsirin nan nasa kuma haka ne ‘yan faila, to yanzu ya za a yi kenan? Waye ya je ya ƙoshi da abin da shehun yake so ya sanar, ya ƙoshi da bayanin da tafsirin da tubiyanin da tawilin bare ya yi? Ana cewa mutane ma su ko fana'ul awwal din ma sun ce hululi ne, suna faɗa, suna kaza kaza, sun ce kaza kaza, duk kaza. Mutum ya ta karkare ya sai dai ya dinga kago zancen banza da komai. To yan faila, to wa za a mujira? To yana neman tafsiri wata amiki da zurfafawa, ba ƙasa sama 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 ba. Diwani?
Yes.
Diwani? Wata amiki da zurfafawa cikin bincikensa, zurfafawa, sai an shiga can, sai an sabar gauru, sai an zurfafa can ciki. Wal mudarasati, da karatunsa mai kyau, ba barna, ba wannan haya haya haya, an shige wannan lokaci, an shige wannan lokaci.
Da haya haya, sai an yi karatunsa mai kyau. In ba haka mutum ya je ya ɗau wani littafin, amma dai ba wannan ba Shifa'ul Asqam na Shehu ba. Sai an yi karatunsa mai kyau don haddace shi, don kuma fahimtarsa da larabcin ya fito. Littafi ne balaraban littafi, ƙur'anin Arabiya. To sai an bi karatunsa a Arabiya a kaza, kuma sai an fahimce shi a larabcin nasa da kaza, sannan da ma'anonin nasa, mudarasa, a dinga kai da kawowa cikinsa, karanta shi da kaza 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 kaza, da gyaransa da komai kaza. Liya alama shabab, dan samarin faila su san almuta'akkir wanda zai zo nan da ƙarshen zamani ma. Anna sheka, cewa Shehu Ibrahim kana taraka lahu, ya ban masa tatal jidar, ƙarƙashin katanga, kanzan, ya ban masa taskan nan da Kadur ya ta shamu ya zo ya gyara ta. Kadur da ya zo ya gyara wannan katanga, saboda abin da Abdun Salihun ya bari. Marayu gulama, ‘yan marayu guda biyu na faila na shari'a da hakika, wa'annan marayu guda biyu don su zo su ebi wannan taskata su. Na ƙarshe, tatal jidari kanza layan fadu da ba zai ƙare ba. Kowane ɗan faila ba shaka tafi ba, Allah ya yarda da su, ba shaka tafi ba, wanda ya san abin da yake jin magana wa'annan fa su ne shugaban mu, Shingida sadatuna. Ba wanda mutum ɗaya ne a cikinsu ya zo tarbiyyantar da Afirkan gaba ɗaya, Shehul Hadi. Wayannan su ne shugabanninmu, su ne asalin ɗariƙa, su suka yi kaza kaza, su suka san Larabawa ne, sharifai ne, kaza kaza, su ne shugabanmu. Duk wanda kaga jibi dai mai goron faila, culture mu ta Hausa, yana cewa Shingida sadatuna, Shingida shugabanninmu. Duk wanda kaga ya gaya ma wata magana kan Murtaniya ta wulakanci, in ma shashasha ne bai san ina aka sa gaba ba, in ma makiyin failan ne. To tunda makiyin failan ne zai ki kuwa waɗanda suka abu. Ai su sun san Shehu ne, mu ko masoya. Masoya. Ka san abin da ba za ka so, abin da baka sani ba ina yake. Ka haɗe musu duk gaba ɗaya. To dan su san muna da taskar da ba ta ƙare ba. Amma mata ya bulugul gulamani, amma washe samarin nan guda biyu za su isa, alyatimai ne, wa'annan marayu, a shiddahuma, za su kai ƙarfinsu, su balaga su kai ƙarfinsu, wa yastakrijani kanzahuma, su fitar da wannan taska tasu, rahmatan min rabbika, Rahman Ubangiji. Fa ilmu zalika inda Allah, ilimin wannan yana wajen Allah. Shehu Muhammadu, lokaci yayi, sun kai ƙarfinsu, ka shiga gaban mu, kai ne shugaban mu, wallahi mun kai ƙarfin mu, mun kai ƙarfin mu. Yace alhamdulillah. To tanan kun da ji. To na farko kun ji cewa dole a dinga mudarasar diwanin nan, ba hauma hauma ba, Shifa'ul Askam ɗin nan. Don haka dole mu dinga a gyara shi, tashihin gyarawa na academical, manyan 'yan makaranta wanda su san abu su gyara shi da abu. To mun gode wa Allah, Shehu Ibrahim da kansa ya ɗauka mana nan wajen Shifa'ul Asqam da ya gata gyararre da komai, gyararre da komai. Ba za mu karanta wani ba sai gyararren nan, don ma'anarsa ta fita, don ma'anarsa ta fita. Sannan da karatunsa, gashi nan dai, sannan da karatunsa, karatu a warware larabci kuma arabiyan, kuma karatu na waƙa, kuma arabiyan mai sa rawa, mai sa a yi nishaɗi na waƙa, don shi ne saƙafanmu, shi ne mu. To wajen karatu kenan. Sai sanin fahimtarsa, nan kuma ba zai yiwu ba sai da ma'arifa, don maluwal ne na faila, sai da ma'arifar faila ɗin nan. Fa asgaru atba'i bari'un mina shirki, fa asgaru atba'i unila fana'a. Shauran musulmi, shauran masoyan manzon Allah, 'yan uwa musulmi, su mana rangwame, ga littattafan waƙoƙin soyayya nan da yawa, je su ɗauka. Amma wannan waƙa ce, soyayya ce, kuma ilimi ne cikin annabi.
Ba kawai abu ne hauma hawa, ina so, ina so, ina so ka a'a, tafiya ce a ciki. Ba wannan abu da aka sai annabi a zamani ba, a'a, tafiya ce, tafiya ce cikinsa sai shi, amma ka a sane da shi sallallahu alaihi wasallama. Nan kuma sai da tarbiyya, sai da tarbiya a nan wajen, kuma tarbiyyar tarbiyyar inyasiya ta Shehu Ibrahim. Ba mutum ya je ta shibto hauma hauma da hayaniya da kaza ya ce shine ba haɗa dokin bara da shi kansa bai san ina ya ba, ya ta ba wannan ba. Wanda shine ma'ana na ilimin nan saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu, mun fa can culture, nan kuma ilimin mu, science, knowledge ɗin mu duk gashi a cikin sa. Yawa wannan Shifa'ul Asqam ɗin ba wani littafi ne na ibada kawai, sandararriyar ibada kawai, kage ya minti kaza a ce an sauke shi, ai mun yi ibada dan ya ba wani dabti, ba wani a'a. Wannan littafin ubudiyya ne, ibada lillahi fillahi min Allah min sa'udribuhu bil madai. Annabin ma sallah wallahi sai yana raurawar da shi da yaban nan. Tun da dai Ka'abu bin Zuhair ya iya rarrawar da shi har ya jefa man mayafi, ni ma sai na rarrawar da shi da irin wannan hawa hawa za ka rarrawar da shi. To littafi ne na ubuda, na ubuda. Ba wannan kenan. Don haka kan mutum ya zo ya dinga hayaniya karanta shi, in dai ya ji abin da wa'annan mazaje suka gaya mana, abin da wannan ya gaya mana. In kuma yana so ya zama shi ma marayan nan ne da ya isa ya kai lokacin da zai ebo taskan nan, wannan abu da Kadir ya gyara wannan abu, to wannan kenan. Sannan ba littafi ne na Majnuni Laila ba kawai, soyayya soyayya kaza kaza kaza, ba ma'arifa a ciki. Wannan littafi ne na majnun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tare da sanin Annabi sallallahu alaihi da tafiya cikinsa, kuma tafiya in yasiya ta Shehu sahibul faidati, barhamiya ta Barhamu radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wannan Shifa'ul Asqamu ba littafin baban kowa bane, ba littafin baban kowa bane da zai zo ya ta shigo ƙarerayi da tsaurin ido da wata ƙaryar ma har ta zama wulaƙanci ga Shehu, har ta zama ta koma wulaƙanci ne ga Shehu Ibrahim ɗin, kaza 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 kaza. Wannan littafin ubanmu ne babba, Shehu Ibrahim sahibul faidati. Shi ya littafinsa, shi ya haɗa littafinsa, shi ya sa wa littattafansa suna, shi ya ɗau nauyin gyara kayansa ma, shi ya ɗau nauyin watsa kayansa har ya koma zuwa ga Allah, har ya fita London ana karanta masa shi kullum. Aka idar da wazifa sai an karanta masa shi kamar na rabin awa, tun yana tsayawa ya ji kyam har sai an kawo matashi ya gida. Haka duk muka rawaita a wajen waɗanda suke yin abun, har mu ma muka zama mu ne masu yi, amma bayan sa radiyallahu ta'ala anhu muka zama mu ne masu yi. Yana ji yana kuka, yana ji yana kuka. Da yawa an Ali Shari ya faɗi wani abu ya ce ba haka na ce ba Ali, ka ji yanda na ce ni, ko kuma to yanzu haka na ce amma gyara shi, me yadda shi haka. Laraba duk takaddunsu da alƙalamin suna nan a wajen su abu ta nan suka san Shehu yana nan haddace da Shifa'ul Asqam ɗinsa a kansa. Shifa'ul Asqam ɗinsa a kansa. To wannan littafin baba babba ne, Shehu Ibrahim Kaulaka, na mu ‘'ya'yansa ‘'yan faila masu girma a halin faidati. To, subhana rabbika rabbil.